Alhamdulillahi alladhi 'allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil wujudil qa'il. Man arada Allahu bihi khairan yufaqqihhu fid din. Wa ala alihi wa sahbihi sadatal fuqaha'i wa hadatil atqiya'i. Wa hayyikum bi tahiyyatil islamiyyati al-karimati al-fadila. Tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu sake jaddada godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sake ƙaddara saduwarmu a wannan lokaci, wanda za mu yi amfani da wannan dama mu karanto ci gaban tambayoyi masu matuƙar muhimmanci ga rayuwar musulmai, wanda muna tare da ‘yar uwata da za ta rinƙa amsa mana tambayoyi gwargwadon fahimta. Tambayanmu na farko a cikin wannan sati yana cewa, shin cin zalin kafiri ya halatta?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A gurguje za mu je zuwa ga amsa tambayoyinmu. Adalci wajibi ne. Allah Maɗaukakin Sarki yana umarni da yin adalci da kyautatawa, shi kuma zalunci haramun ne. Domin faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, ni na haramta wa kaina zalunci, na sanya shi ya zama haramun a tsakaninku, don haka kar ku yi zalunci. Kafirai wajen mu'amala da su sun kasu kashi biyu: ma'abota alƙawari, ahlul ahadu ko almu'ahadana. Su sun kasu kashi uku. Na farko, kafiran amana, su ne waɗanda suke bayar da jizya, waɗannan suna da amana ta har abada, domin sun yi alƙawari da musulmai akan hukuncin Allah da manzansa kamar yadda waɗanda suke zaune a cikin ƙasar musulmai. Na biyu, waɗanda suka yi sulhu, ahlul hudna, su ne waɗanda suka yi sulhu da musulmai akan ci gaba da zama cikinsu. Waɗannan hukunce-hukuncen musulunci bai gudana a kansu kamar na amana, sai dai suna kamewa daga kai hari daga musulmai, kamar yadda Yahudawa suka yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku, ahlul aman ko musta'manu, su ne waɗanda suka iso garin musulunci don wata buƙata ba don zama cikinsu ba, kamar 'yan aike, 'yan kasuwa, ma'aikata, masu ziyara da sauransu. Waɗannan hukuncinsu ba a kashe su, ba a karɓan jizya daga gare su. Ma'aikata ana iya musu tallan musulunci idan suka shiga cikinsa, to shi kenan. Ahlul harbi, waɗanda suka cancanci a yaƙe su, su ne waɗanda ba su ƙulla wani alƙawari da musulmai ba, ba kuma sa cin gajiyar tsaro na musulmai. Su ma iri-iri ne waɗanda suke yaƙar musulunci. A sauƙaƙe suke ƙulla musu makirci, waɗanda suke fito na fito da musulunci, sannan kuma suke taimakawa maƙiyan musulunci. Waɗannan dukkansu ya halarta a yaƙe su kuma a kashe su.
Tambaya na gaba, menene ma'anar bid'a?
Hamshaƙin malamin nan Ibn Rajab, Allah ya rahamshe shi, ya ce, abin da ake cewa bid'a shine abin da aka ƙirƙiro wanda ba shi da dalili a shari'ar musulunci wanda yake nuni zuwa gare shi. Amma duk wani abin da aka ƙirƙiro, amma duk wani abin da yake da dalili a shari'ar musulunci wanda yake nuni zuwa gare shi, to wannan ba bid'a ba ne, ko da kuwa bid'a ne a yaren Larabci.
Tambaya na gaba, shin ko a cikin addini akwai bid'a mai kyau da maras kyau?
Ayoyi da hadisai sun zo akan aibinta bid'a da matsayinta a shari'a da ma'aunanta na shari'a. Duk wani abin da ba shi da asali a shari'ar musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, in huwa man ahadasa fi amrina haza ma laysa minhum, duk wanda ya aikata wani aiki wanda babu umarninmu a cikinsa, fa huwa raddun, an mayar masa. Ya ƙara da cewa lallai duk wani abin da aka ƙirƙiro shi to bid'a ne, kuma kowace irin bid'a ma ɓata ce.
Tambaya na gaba, shin wane laifi ne ya fi girma a wurin Allah Maɗaukakin Sarki?
Laifin da ya fi kowanne girma a wurin Allah Maɗaukakin Sarki shine shirka, wato haɗa Allah da wani a wajen bauta. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa lallai shirka, wato haɗa Allah da wani a gurin bauta, zalunci ne mai girma.
A lokacin da aka tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa wani laifi ne yafi kowanne girma, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce ka san shine ka sanya wa Allah kishiya, alhalin kuma shi ya halicce ka.
To a daidai wannan lokaci muke kawo ƙarshen tambayoyinmu na wannan rana, sai idan Allah mai kowa mai komai ya sake ƙaddara saduwarmu za a ji ci gaban tambayoyinmu da kuma amsoshinsu. Abin da muka faɗa daidai muna roƙon Allah ya ba mu lada a kansa, abin da kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.